Alt Bank. Alt Bank banki ne da ya samu shaidan tabbaci daga CBN a Najeriya. Za ka iya amfani da shi kamar yadda kake amfani da PalmPay da kuma Opay da kuma Kuda. Banki ne da bashi da matsala, za ka iya sayan kati a ciki, za ka iya sayan bill na NEPA da dai abubuwa da ake yi da sauran bankuna, to shi ma duk ana yi da shi. Kasancewan bankin sabon fitowa, yana buƙatar users da yawa, sun ba da dama da in kai rijista ka gayyaci abokinka za ka samu ₦500. Za ka iya samun sama da ₦10,000 in dai kai referring da yawa. Yawan referring ɗinka, yawan kuɗin da za ka samu. To wannan bidiyon zan muku bayani ne akan yadda za ka samu wannan referring ɗin na 500 in ka yi wa abokinka rijista da link ɗinka. To sai ku biyo ni a cikin wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ku ga ya hakan za ta kasance. Da farko, kamar yadda nke gaya muku a kullum, ku duba description, za ku ga na ajiye muku link da zai kai ku domin ku yi rijistan shi wannan application ɗin har ma ku sauke shi a kan wayanku. Amma kafin nan, in kun duba za ku gani ganan link na group ɗina na WhatsApp, za ku iya shiga ku yi joining domin ku ke samun update a kan kari tun kafin ma in kawo shi nan cikin YouTube. To da zaran ka taɓa wannan link ɗin, in ya kawo ka nan, sai ka yi downloading ɗin shi wannan ainihin bank app ɗin. Kana ɗauko shi zai nuna ma waje kamar haka, sai ka shiga domin ka yi rijista. Abu na farko da za su fara tambayan ka shine ka sa musu BVN ɗinka, kasancewansa banki ne, suna so su samu tabbaci akan cewa eh, kai ɗin ne za ka yi rijista da shi. To in ka sa musu BVN ɗinka, sai ka tabbatar da kuma date of birth ɗinka. A nan wajen in ka saka date of birth ɗin ba naka ba ko kuma bai yi daidai da na BVN ɗin ba, ba zai yi ba. To dole dole sai ka san date of birth ɗinka kafin ka iya amfani da shi wannan bankin har ma kake referring ka samu 'yan canji a cikinsa. Da zarar ka gama saka date of birth ɗinka, in dai ya zo daidai da na BVN ɗin, to in ka danna zai wuce, za su turo maka OTP a kan layinka. Daga nan in ka danna zai kawo ka waje kamar haka, sai ka saka Gmail ɗinka a nan wajen. Daga nan sai ka danna next. Zai ƙara nuno maka waje kamar haka, zai ce maka "Complete your user profile". To sai ka sa username a nan wajen kamar yadda in ke sakawa. Ni na sa username ɗina AMG Hausa TV. To kai ma za ka iya sa duk wanda ka ga dama, amma kar ka ba da space. Sai kuma ka iyo ƙasa, sai ka saka kai student ne ko kuma kana wani aiki ne, duk dai abin da ka ga dama ka cike a wajen. To daga nan sai ka yi ƙasa ka saka house number. Ba lalle sai ka san house number ɗinku ba, duk lambar da ka ga dama za ka iya sakawa. Daga nan sai ka saka address ɗinka wanda ka yi amfani da shi a BVN ɗinka, watan anguwarku da kake da komai da komai sai ka saka. Daga nan sai ka yi select state, sai ka zaɓi garin da kake. Sai kuma ka zo ka nan wajen ƙasa, nearest bus stop, sai ka saka wata tasha da take kusa da ku ta mota ko ta wani abu, to sai ka saka. Daga nan sai ka yi ƙasa ka saka password. Password ɗin suna buƙatan sa kamar haka. Misali kamar ka ce at, in sunanka Ahmad ne, sai ka sa A ɗin ta kasance capital letter, watan babba kenan, sai ka ƙara sa ya zama Ahmad, sai kuma ka saka kamar 123 a gaba. To suna son password ɗin ya kasance dai kamar haka. To sai ka yi ƙasa sai ka saka transaction pin. A nan wajen lambobi za ku saka ƙwaya huɗu wanda ba za ku manta ba, wanda za ku ke transaction da su. To daga nan sai ka yi ƙasa, ga na waje da aka ce maka referring code, sai ka saka wa'annan lambobin wanda su ne in kai rijista za su baka wannan welcome bonus da suke bayarwa din. Kuma kai ma zan nuna maka inda za ka samu naka. In za ka yi wani rijista, ka sa masa naka a wajen domin ka amfani da referring bonus ɗin da suke bayarwa. To daga nan in ka saka wannan referring ɗin da kuke gani na kan screen, sai kuma ka yi ƙasa, sai ka nemi paper da biro, sai ka yi signature, sai ka ɗau hoton wajen sai ka saka. Sai kuma na ƙarshen ƙasan nan ka nemo hotonka sai ka saka. In ka ga dama za ka iya ɗaukan hoton a lokacin, in ka ga dama za ka iya ɗaukowa hoton daga cikin gallery ɗinka ko file manager ka ɗora kawai. To daga nan sai ka danna ya wuce, zai nuno maka wani waje kamar haka da akwai security question har ƙwaya uku. To sai ka zaɓa, sai ka ba su amsa. In ka gama sai ka danna ka wuce, zai nuno maka waje kamar haka ya ce "Upload avatar". To sai ka taɓa ka yi uploading ɗin hoto daga gallery ɗinka, duk wanda kake so ka ɗauki hotonka a taƙaice ka saka kawai. To daga nan shi ma sai ka danna sai ya wuce wajen. To daga nan kana dannawa yana wuce wajen, zai ce maka "Congratulations, ka buɗe shi ainihin wannan bankin."
To abu na gaba da ya kamata ka yi shine sai ka yi login, sai ka saka Gmail ɗinka a nan ƙasa, kuma ya ka saka password ɗinka, wannan wanda ka saka da at da kuma sunanka da lambar nan kamar yadda in gaya muku. To sai ka danna login. Daga nan za ka ga cikin bankin ya buɗe maka kamar haka. In kun duba da kyau za ku ga yana da wajaje da dama kamar haka. Za ka iya yin transfer, za ka iya sayan kati, za ka iya yin pay bill da dai abubuwa makamantansu. To domin ka ke samu wannan 500 na referral da suke bayarwa, wanda in kai referral ɗin mutane kamar 10 a rana kana da 5,000. To za ka zo ka taɓa nan wajen da kuke gani, sannan ga wani waje refer and earn. To gashi nan ya nuno maka waje kamar haka, sai ka copy link ɗinka da wannan invitation code ɗin, sai ka tura wa mutum. Duk wanda ya shiga zai yi rijista, wajen da aka ce referring code sai ya saka wa'annan lambobin naka a wajen. To yana gama yin rijista kamar yadda kai ɗin nan, za ka ga an baka ₦500. Ta iya yiwuwa shi ma da ya rijistan a bashi, amma kuma ban tabbatar da hakan ba. Amma kai dai da kai referring wannan garanti ne za a baka 500. To an baka 500 ɗin, ta za a yi ka gansa a wajen har ka iya cirewa? To shi ma za ka ƙara dawowa nan wajen da aka ce maka referring ɗin. In ka shiga za ka ga wannan akwati mai ɗan buɗewa, ko in ce box. To in ka taɓa shi za ka ga adadin mutanen da kai referring a nan wajen. Sannan sai ka taɓa wajen da aka ce maka claim, sai ka sa transaction pin ɗinka, wayannan pin ɗin da ce muku ƙwaya huɗu da za ku yi rijista. Kana sawa sai kai claiming. Za ka ga yayi claiming, amma in ka dawo kan balance ɗinka ba za ka gan shi ba. To wani sa'in yana iya zuwa kan balance ɗin naka a cikin awanni 5 zuwa 6, wani sa'in kuma awa 24, wani sa'in kuma har kwana 2 yana yi, amma kuma yana zuwa. Kamar yadda kuke gani ga nan nawa, na yi referring ɗin wasu, gashi nan har ya zo kan balance ɗin nawa, amma sai da ya ɗauki wajen kwana 2. To da zarar ya zo kan balance ɗinka kuma za ka iya tura shi duk inda ka ga dama, dama banki ne mai zaman kansa. To yanzu misali gashi nan bari in gwada turawa banki na na PalmPay. In ka shiga wajen transfer sai ka taɓa others, sai ka yi searching ɗin sunan bankin naka, sai ka sa account number ɗin naka, za ka ga ya bayyanar ma har da suna, sai ka sa amount. Daga nan in kana so za ka iya sa remark, watan description kenan, ɗan bayani akai in kana buƙata kenan. To daga nan kuma sai ka zo nan wajen ka sa shi a finance. To sai ka danna, daga nan zai nuna maka ka sa pin code ɗinka na transaction. Kana sawa in ka tura za ka ga ya nuna maka ya shiga, wanda baya wuce minti 1 zuwa 2 za ka ga ya shiga zuwa wancan bankin da ka tura. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani na turo har ya zo zuwa PalmPay ɗina. Na yi referring ɗin mutane sun kai 11, sun ba da 5,000 da wajen 500, na turo 5,300 zuwa PalmPay ɗina. To shi wannan application ɗin kenan, ba a buƙatan ka sa mishi ko ƙwandala a ciki, kawai za ka ke referring ɗin mutane ne, za a ke baka kowane mutum ɗaya ₦500. Ina fatan wannan bidiyon zai amfanar da ku. In kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna min liking, sannan ku danna subscribing, sannan ku shiga group ɗina kamar yadda in nuna muku link ɗina a description. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin. Ni ne naku Sadiq.